Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 51. Tsakanin ni da Nana sai na rasa wanda ya fi wani farin ciki, ni ko ita. Dadin Rahama ne ya ɗaga hannunsa alamar yana son ya magana da mai martaba, gumi sai keto masa yake. Mai martaba, na ce zancen nema mata haƙƙinta a gurin Dr. Asim na cire mata ƙoda da yayi. Kallonsa ne yadda yake magana har muryarsa na rawa. Allah sarki, ashe rana za ta zo irin wannan? Da kai da bakinka za ka buɗe ka ce a nema wa Nana haƙƙinta? Bayan duk irin cin mutuncin da wulaƙancin da ka mana? Wani irin mutane ne baka turo sun zo sun watsa mana kayanmu ba, sun kore mu, kawai don mun raɓa a kangon gidanka. Ka ce mu muka janyo maka maciji a gida, ka kore mu ka wulaƙanta mu. Idan har za a hukunta Dr. Asim, to har da kai za a hukunta, domin ƙodar da aka cire wa Nana ‘yarka aka sakawa. Na faɗa cikin kuka, sai shi ma ya fashe da kuka sosai kamar ba shi ba. Wallahi Allah ya sani inda na san cewa ku zuri'a mai martaba ne ba zan taɓa muku haka ba. Wallahi ko shara kuke a gidan mai martaba ba zan taɓa wulaƙanta ku ba, balle kuma a ce jininsa. Habawa, ba halina ba ne. Ko korar da aka muku ni sau ɗaya na faɗa na ce a faɗa muku ku nemi gurin zama. Wallahi Hajiya ce ta yi ta tura aka takura muku. Ita ma kuma bata san cewa ku jinin mai martaba ba ne, da ba za ta muku haka ba. Wallahi tun jiya da na faɗa mata abin da ya faru tana can tana ta kuka har yanzu. Yadda yake kukan abin ko kyau babu, domin babban mutum ba shi da kyau da kuka, ballantana shi da yake wani reƙeƙen ƙato. Ni dai kallonsa kawai nake da takaici a raina. Wane Dr. Asim? Jikan mai martaba ya tambaya cike da mamaki. Ni kuma sai na amsa masa. Wani ne, wani likita ne wanda na kaina na asibitinsa lokacin da ba mu da kuɗi. Sai ya ce zai mata tiyata kyauta ya cire mata dafin maciji a jikinta. Ashe yaudara ce, kawai sai ya cire mata ƙodarta. Ya bani wata takarda ya sa na saka hannu, ashe ta siyar da ƙoda ce ban sani ba, wai saboda bani da ilimi. Kuma sai da ya tambaye mu ko muna da wasu anan, muka ce masa ba mu da kowa. Shi yasa ya amfani da ba mu da kowa ya cire mata ƙoda. Haka muka yi ta jinya bata warke ba. Sai na kai ta wani asibitin aka duba ta, shine aka ce mana an cire mata ƙodarta. Shine na kai ƙararsa gurin 'yan sanda. Amma haka yasa aka rufe ni. Ya ce wai ina so in ɓata masa suna. Sanadin hakan na ta kusa mutuwa, har sai da Allah ya kawo wannan Aliyun ya taimaka mana ya kai ta asibiti. Ya ba mu ci ya ba mu sha da gurin zama. Duk magana nan da nake cikin kuka nake yi, haka ma Dadin Rahama shi ma kukan yake. Wannan ba tsakaninmu da shi ba ne, tsakaninsa da shugaban ƙungiyar likitoci ne. Shi ne abin da mai martaba ya faɗa a taƙaice, fuskarsa na nuna ɓacin ransa ƙarara. Na yi zaton mai martaba zai wani abu ko kuma ya ce wani abu akan Daɗin Rahama. A cikin abin da na yi tunani kuwa har da faɗa masa ya shirin kukan da yake ko kuma irin hukuncin da zai yanke. Sai da Daɗin Rahama ya sha kuka a gaban kowa, Abba na ta ƙara ruruta wutar abin da ya aikata. Yana ta nanata cewar ai ko ba ni da Nana ba bai kamata ya wulaƙanta kowa ba. Dan Allah ya ɗaukaka shi ba wai yana nufin ya fi son shi fiye da wanda ya talauta ba. Sallamar kowa sarkin ya ciki har da ni. Muka fito waje muka baro shi shi da Nana shi kaɗai na tsawon lokaci. Ni da Aliyu a wani falo muka zauna mu kaɗai, yana ta kallon yanayina da yadda nake wasa da yatsuna. Bayan ɗaukar lokaci sai ga Nana ta fito tana murmushi da hawaye a lokaci ɗaya. Da sauri na nufi inda take, sai Aliyu ya bar mana falon. Rungume ni tai ta fashe da kuka. Sanadinki yau na haɗu da abubuwa da dama. Kin tsaya a kaina a lokacin da na fi buƙatar ki. Lafiyata ta fi komai damunki. Yanzu kuma kin sake zama silar farin ciki na. Kin sada ni da dangina. Ƙanƙame ta na nima, sai dai ba kuka nake ba, murmushi nake yi. Irin murmushin nan na jin daɗi wanda ba kowa ne zai iya fasara abin da nake ji a zuciyata ba. Mun ɗauki lokaci a haka sannan muka zauna a kujera. A nan take labarta min cewa mai martaba ya faɗa mata an jima zai je Jigawa. Zai duba wasu abubuwa sannan ya wuce Nijar. Kuma tare da mu zai tafi. Ya ba ta umarnin ta shirya duk abin da za ta shirya kamun gobe, don jibi za mu wuce. Nana, da wuri haka? Ni kan ai har ya min nisa ata. Don ji nake kamar na tafi yanzu yanzu na sadu da iyalina. Ke ma ki ga danginki. Amma Nana, kin faɗa masa na ya aure? Ta gyaɗa min kai tana kallo na da murmushi. Me ya ce? Ya faɗa min ban kyauta ba. Bai kamata na gina miki wata rayuwa ba tare da makoma ba. Na aurar da ke ba tare da danginki ba. Idan wani abin ya biyo baya wa zan nema? Amma na faɗa masa ban aurar da ke ga mutumin banza ba. Ba na tantama akan auren Aliyu da kika yi. Ko da baki da kowa, balle kuma yanzu da kowa naki ya bayyana. Na yi murmushi ina kallon Aliyu ta tagar falon da yake tsaye daga can waje yana waya, da wanda ban san ko waye ba. Tare da Aliyu za mu tafi kenan?
Ban sani ba, bai faɗa min cewar zan tafi da kowa ba. Kawai dai ya faɗa min cewa tare da ni zai koma. Ni ce na yanke shawarar zuwa tare da ke saboda ki ga kowa naki. Na gyaɗa mata kai ina jin daɗin maganar. Abin da ban taɓa mafarkin zai faru da ni ba. Misalin azahar muka bar gidan mai martaba a motar Aliyu. Ina gaba na baya tana ta jin kunya irin ta surukan nan. Na yi zaton gida zai wuce kai tsaye, sai na ga ya ɗauki hanyar gidan Mama Fulani, wato family house ɗinsu da ke Abuja. Ba gida za mu je ba? Abba ya ce na kai mama gidansa. Me yasa? Ban sani ba. Duk magana da yake amsa min bai kalle ni ba, ni kuma hakan bai min daɗi ba. Na san Mama Fulani a halin yanzu bata isa ta ce za ta wulaƙanta Nana ba, amma san bana son ko ido su haɗa da uwata, domin idon uwata suna da kima a gare ni da bai kamata su kalli Mama Fulani ba. Sai dai babu yadda na iya tunda har Abba ne ya buƙaci hakan. Ko da Aliyu ne ya buƙata dole na bi, balle kuma Abba da kansa. Ban sake kallon gefensa ba har ya faka mota a harabar gidan. Saurin fita yayi, wannan karan ba ni ya buɗe ƙofa ba na ya buɗewa. Hakan kuma ba ƙaramin daɗi ya mun ba, ni kuma na buɗe na fito farin ciki fal zuciyata. Ban sani ba ko Abba gurin Mama Fulani ya ce ka kaita, ni dai zan shiga ɓangaren Ammi. Na faɗa masa kai tsaye, shi kuma sai ya gyaɗa min kai cikin yanayin da ke nuna bai ji daɗin abin da na yi ba. Ban jira abin da zai ce ba na nufi ɓangaren Ammi kamar yadda na faɗa. Ina jin kamar zan yi amai kuma ba aman ba. Da sallama na shiga, Humaira da Ammi da ke falo suka amsa min. Sai na saki fuskata na ƙarasa ciki da fara'a. Kusa da Ammi na zauna domin ina jin sakewa da ita kamar momi. Kun dawo? Tun ɗazu ai abban ku ya shigo ya faɗa min cewar mama za ta zo. Ke kuma bai sani ba ko Aliyu zai kai ki gida. Eh, tare muka zo, tana ɓangaren Mama Fulani. Na faɗa da sauri sannan na tashi na nufi ɗakin Zee kamar wacce fitsari ko kashi ya matse ta. Ba kuma komai ba ne face aman da nake jin ya kawo min gab da gab. Na ji daɗin samun ɗakin babu kowa domin na sheƙa amai dan sai da na amaye duk abin da na ci da safe sannan na samu sukuni. Wanke bakina ne na fito sai na samu Aliyu zaune yana kallon ƙofar toilet ɗin da alama fitowa ta kawai yake jira. Idan na ce miki mu je asibiti sai ki fara min gardama. Oya, sauka mu je asibiti. Ya faɗa kamar mai bawa yaro umarni, fuskarsa kuma a haɗe babu alamar wasa. Ɗan marairaicewa ne kamar zan yi kuka. Amma ba na jin komai, kuma, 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 wuce, ai ba dole sai kina jin wani abu zaki amai ba. Dalilin aman haka kawai nake son ji. Yar dariya ne masa ganin yadda ya ɓata min fuska kamar yadda yake min a can baya. Sai ya matso kusa da ni ya riƙe kunne na da ke cikin hijabi ya ja zuwa ƙofa. Ganin za mu fita a haka na ce masa tsaya zan fita da kaina, kar Ammi ta gan mu a haka. Bai musa min ba ya tsaya ya buɗe min ƙofar, amma har lokacin fuskarsa a haɗe take babu alamun wasa ko dariya. Ni kan dariya ma abin ya bani, har na kai hannuna na ja tsinin hancinsa, wanda hakan ya sa shi shi ma ya yi dariya, ni kuma na fito ina murmushi. Haka ya sa ni a gaba har cikin motarsa, sai da muka bar gidansa na ya miƙa hannunsa ya riƙo nawa, yana danna wayarsa da alama wani yake son ya kira ko kuma ya aika wa saƙo. Mas'ud, kana asibiti ko? Wanda ya kira da Mas'ud ɗin ya amsa daga can cikin wayar domin a handsfree ya saka ta. Na bar babban asibiti ina kan Giwa Hospital. To gani nan zuwa ni da amarya, zan kawo ta bata jin daɗi. To sai kun iso. Daga haka ya aje wayar, ni kuma na kalle shi na ce Nana ta ce, Mama. Ya nanata min kamar yadda ya umarce ni da na rinka kiranta. Mama ta ce mai martaba ya faɗa mata tare da ita zai tafi idan ya gama ganin wani aiki a Jigawa. Yana da kyau ai, dama ban yi tsammanin zai batta ba. Kuma kin ga idan ya tafi tare da ita a yanzu hankalin kowa zai fi kwanciya. Kuma za ta fi kima a idansu ganin cewa mai martaba da kansa ne ya zo da abarsa. Eh, kuma ta ce da ni za ta tafi. Ya kalle ni kamar zai ce wani abu sai kuma ya shiru bai ce komai ba. Kuma ta ce jibi za mu wuce. Wataƙila mu daɗe a can. Dan na san za a ce sai na ga dangi da yawa kamun mu dawo. Wa ya sani ma ko ya ce mu koma can gaba ɗaya. Ko? Ko? Ko Aliyu? Nan ma bai ce min komai ba, sai dai hannuna yana cikin nasa yana ta murzawa a hankali kamar mai tunanin wani abin duniya. Ba wani babban asibiti ba ne idan aka kwatanta girman Abuja, sai dai kuma babba ne a wasu guraren. Ba kuma karanta na rashin kayan aiki ko gurare ba. Girman asibitin da faɗinsa kaɗai ya isa ya karantar da kai cewa asibitin kuɗi ne, wato private hospital. An bani kulawa ta musamman kasancewar Aliyu ya san likitan. Ya tambaye ni abin da nake ji sai na faɗa masa jiri ne da tashin zuciya, sai yawan jin yunwa a kwanakin nan, sai kuma zazzaɓi da na yi na kwana 2. Jini na aka ɗiba ya ce zai je da shi babban asibiti ya duba gobe, sannan ya bani wata ‘yar roba ya ce na je na yi masa fitsari na kawo masa. No Mas'ud, in mun je gida za ta yi, ni ban yadda matata ta yi fitsari a asibitin nan ba. Zan iya maka rantsuwa asibitin nan namu yana ɗaya daga cikin asibitin da suka fi kowanne tsafta a Abuja. Ai na sani, amma ni ban yadda matata ta yi fitsari a inda kowa yake ba, ko da ita kaɗai ce. Shege Aliyu, wato matarka ba ita kaɗai ba ce ko? Murmushi kawai ya nufo inda nake zaune.
Ya miƙo min hannu ko kunya abokinsa baya ji. Taso mu je. Miƙewa ne ba tare da na kama hannun nasa ba. Sai likitan ya miƙo wa Aliyu takardar magani. Ga takardar maganinku, result ɗin kuma sai gobe. Kamar Aliyu bai ji abin da likitan ya ce ba, sai kallo na yake yana murmushi. Gaba ɗaya hankalinsa ya koma kaina. Yana magana fa. Sai a lokacin ya kalle shi, ya miƙa hannu ya karɓi takardar ba tare da ya ce masa komai ba. Ya ja hannuna muka fice daga ofis ɗin. Muna isa gurin motarsa na yi zaton buɗe min zai yi, sai kawai na ga ya rungume ni sosai a ƙirjinsa. Aliyu, ana kallon mu fa. Na faɗa ne kawai ba don na ga kowa yana kallon namu ba, sai dan kar wani ya gani, kuma ina jin kunyar rungumar da ya min a guri irin wannan. Idan ma wani ya gama ai ba haramun ba ne, kuma a Abuja muke, babu ruwan kowa da kowa. Ya faɗa yana ƙara rungume ni tare da ɗora kansa a saman kaina. Mun ɗauki lokaci a haka, mutanen da ke shigowa da fita asibitin wasu su kalle mu, wasu su yi dariya, wasu kuma sai dai kawai su kalle mu su wuce abinsu. Sai da na fara motsi sannan ya sake ni ya riƙe fuskata yana ta kallo na. Menene wai? Na tambaya ganin yadda yake yawo da idonsa a kaina. Wani abu nake zargi, idan kuma zatona ya zama gaskiya ban san abin da zan yi ba. Ya faɗa yana shafa gefen fuskata da duka babban yatsunsa guda biyu. Sai ya sumbace ni sannan ya buɗe min motar na shiga. Ya zagaya da sauri gefensa ya shiga, sai da yawan motar ki sannan ya riƙo hannuna. Yatsunsa cikin nawa ya ɗago hannun na ya sumbaci saman hannuna. I love you so much. Ni dai ban ce komai ba sai mamakin abin da ya nake da kuma abin da ya faɗa. Sai jinƙe hannuna yake gam kamar an ce masa wani zai sace ni. Har muka isa gida bai saki hannun nawa ba, sai ɗaga shi ma yake yana ɗora shi a zuciyarsa. Yana faka motar ya fito da sauri ya zagayo inda nake ya buɗe min ƙofar. Ya ɗauke ni sama cak kamar wata 'yar bebi, ko rufe motar bai tsaya yayi ba. Ya nufo cikin falo da ni. Ni ko sai ƙyalƙyala dariya nake yi domin abin dariya ya bani sosai. Kai tsaye ɗakinsa ya dire ni ya ciro abin da likitan ya bashi a aljihunsa. Zo mu je ki fitsarin. Kai, ba dai a nan zan yi ba. Yadda na faɗa da sauri sai ya bashi dariya ya risina. As you wish. Hijabi na na cire sannan na karɓi abin hannun nasa. Idan na yi masa fitsarin me zai yi? Ke dai ki je ki yi, zan faɗa miki. Ban masa musu ba na nufi ban ɗakin. Gudun kar ya biyo ni yasa na rufe ƙofar sannan na buɗe abin ina ta kallon shi. Ni dai ban taɓa ganin irinsa ba, ban kuma san meye aikinsa ba. Fitsarin ne masa kamar yadda ya faɗa min. Na gama fitsarin, jefarwa zan yi ko wankewa zan yi? Daga cikin ban ɗakin na tambaya, shi kuma ya amsa min da sauri. No, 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 kar ki jefar, kar ki wanke, kawo min shi kawai. Sai da na tsaftace jikina sannan na ɗauko abin ina ta ƙyanƙyami na duba. Wani jan layi na gani ya fito har guda biyu. A take gabana ya faɗi, tsoro ya kama ni. Kar dai a ce jinina ne ya hau, ko kuma wani ciwon ne daban. Buɗe ƙofar ne da sauri na fito. Aliyu ya nuna jan layi guda biyu, akwai matsala ne? Na tambaya ina zaro ido alamar tsoro. Wayyo Allah na, wayyo ni kaina, wayyo daɗi. Shi ne abin da ya faɗa yana tsalle kamar wani ƙaramin yaro, ya faɗa saman gado yana rintsa ido da ƙarfi. Wani irin sama yake da ƙafafuwansa yana boxing da hannu kamar wani ƙaramin yaro. Sai kuma ya sauko daga saman gadon ya nufo inda nake. Da wata irin fara'a ya ɗaga ni sama ya juya ni kamin ya rungume ni. Oh Allah! Ya faɗa yana matse ni, har ina jin zafin matsar da ya min saboda yanda ya riƙe ni da ƙarfi. Aliyu, menene? Bai bani amsa ba sai ya sake ni ya faɗi ya yi sujada. Sai kuma ya ɗago ya sake riƙe ni yana kallon fuskata. Murmushi ya gama cika fuskarsa. Haɗe baki na yi da nashi ya fara min abin da ya saba, wato kiss. Sannan kuma ya cire bakin nasa ya ɗaga kansa sama. Wayyo Allah, baby, ban san abin da zan yi ba yau. Kar na haukace. Har lokacin da ya wannan magana kansa na sama yana ƙoƙarin mai da ni ƙirjinsa ya rungume. Ni dai san ban gane dalilin wannan farin cikin nasa ba. Da farko ganin layi biyu ya sa na tsorata, na fara tunanin ko ina da wani ciwon ne. Sai dai kuma yadda Aliyu yake fara'a ya sa na daina zargin ciwo ne. Sai dai ban kawo raina komai ba, sai mamaki kawai da nake. Baby, I love you. I love you tomorrow. I love you every day. I love you so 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 very much. Na san abin da I love you da tomorrow da every day yake nufi, kuma na ji daɗin furta su da yayi a gare ni. Hakan ya sa ni ma na rungume shi da dukkanin hannayena, ina jin kamar ni ma na faɗa masa, sai dai kuma kunya nake ji. Ji ne ya ɗago kaina yana sumbatar ko ina na fuskata da jikina kamar mahaukaci, sai kuma ya sake rungume ni. Saki na ya fara rawa yana jujjuyawa kamar wani mace, sai kuma ya riƙo ni yana tilasta ni nima na rawa. Very very soon baby, zaki zama uwar baby. Ya faɗa yana riƙe da fuskata, har wani turo bakinsa yake yana magana da zolaya. Uwar baby kuma ban fahimce shi ba. Kamar ya, juyar da ni ya zama bayana ne a ƙirjinsa, sai ya saka bayan hannunsa yana shafa cikina. Kamar haka, idan kin haihu. Zaro ido ne don sai yanzu na gane komai ɓaro-ɓaro. Da sauri na jiyo. Ina da ciki kenan? Juye da ni ya sake yi ya rungume ni.
Muna da ciki dai baby, ba ke kaɗai ba, ko ma na ce miki ina da ciki. Baby, I love you so much. Ya faɗa a saitin kunne na, ni kuma sai na fashe da kuka. Yanzu kowa sai ya san abin da ya faru ko? Idan aka ga ina da ciki. Dama ai an san abu zai faru. Amma dai akwai kunya, kuma ciki da wahala. Ba wani wahala, kunya kuma ai tunda kika yadda kika zauna a gidan miji ta riga ta wuce. Ban san dalilin rashin jin daɗin cikin ba, sai ma tsoro da ya kama ni. Ni ta ya zan yi na haihu? Kuka na fara yi ba na wasa ba, tun yana rarrashi na a hankali har abin ya fara bashi tsoro. Haba baby, wannan fa abin farin ciki ne. Wannan shekara ina cikin ta tara da aure, amma ban samu haihuwa ba sai yanzu. Momi, Mama Fulani, Abba, Daddy, da duk family da friends da sisters ina idan suka ji za su ji daɗi, kuma za su so ki sosai. A'a, ni dai ba yanzu ba, ni ba na so. Zaune da ni a saman gadon ya zuba min ido yana kallo na. Don girman Allah baby ki daina kukan nan. Kar kukan nan ya cutar da abin da ke cikinki. Ni dai ba zan iya kallon kowa ba idan ina da ciki, kuma ni ba zan iya haihuwa ba. Ciki ai kin riga kin yi, amma ki yi haƙuri, ba za a sake yin wani cikin ba. Da gaske? Dariya ya gyaɗa min kai, sannan na sassauta kukana, shi kuma ya tashi ya je ya ɗebo min ruwa. Yana fita na ɗaga rigata na leƙa cikina, sai na yi sauri na rufe. Aliyu. Sakkowa ya ƙasa da wayarsa a hannu yana kiran Nasir. Wannan karan bai jira Nasir ya fara magana kamar yadda ya saba ba. Nasir na ɗaga waya Aliyu ya ce, "Congratulations to us. Na zama daddy, ni ma na yi ajiya a cikin Ayusha." Wow, Aliyu, are you serious? Oh my God. Na rantse maka Nasir, ni ban ma san irin farin cikin da zan yi ba. Na rasa abin da zan yi wallahi. Ji nake kamar na haɗiye Ayusha a yau. Wannan abin murna ne a gare mu gaba ɗaya. Amma Mama Fulani da Momi sun ji? Ban faɗa wa kowa ba sai kai, ni ma yanzu na ga result ɗin. To ni zan musu albishir, don kar ka ce za ka faɗa musu, na san halinka baka da kunya. Ai ba zancen kunya ba ne Nasir. Abin farin ciki ne wannan a gare ni. Dan na faɗa musu bai zama abin kunya ba. Ita ma yanzu ta gama kuka wai idan sun ji za ta ji kunya. Ai kai ba za ka gane ba, saboda ka saba yin abin ka normal. Murmushi Aliyu ya kashe wayar. Har ga Allah shi bai ga abin kunya a faɗan matarsa na da ciki ba. Shi duk abin da ya san cewa idan ya aikata ba haramun ba ne bai ga abin kunya a ciki ba. Da dai zina ya aikata ko wani alfashan shine zai ji kunya. Domin shi ya fi dacewa ka ji kunyar Ubangijinka sama da kowa. Firiza ya buɗe ya ɗauko ruwan gora, sai da ya fara sha ya ji yadda sanyinsa yake don kai ya cutar da abin da yake cikinta. Sannan ya sirka da wani ruwan ya ɗauko kofi ya dawo ɗakin. Inda ya barta a nan ya same ta tana zaune, da kansa ya kai mata ruwan bakinta ta sha a hankali, har sai da ta sha rabin kofin sannan ya aje, ya zauna a kusa da ita ya zuba mata ido. Bai san abin da zai mata ba, rungumarta ba zai wadatar da shi ba, kallonta ba zai wadatar da shi ba, sauraron ta koyi mata wani abin ba zai wadatar da shi ba. Yana jin cewar kawai ya haɗiye ta ta zauna a cikinsa ita da abin da ke cikinta shine hankalinsa zai kwanta. Sai dai kuma ya san babu wannan damar, gaba ɗaya ya rasa inda zai sa ta tsabar farin ciki. Haka ya zauna ya saka ta a gaba yana ta kallonta har aka kira sallar la'asar. Sannan ya sumbaci goshinta ya fita zuwa masallaci. Daga masallacin ya wuce restoran ya siyo musu abinci. Ya so ya kira ta ya tambaye ta abin da take so amma kuma babu yadda zai yi, tunawa da ya ba ta da waya. Bayan ya gama da restoran ɗin ya je wani babban shago ya siyo mata waya mai tsada wacce ake yayi. Sannan ya nufo gida. Ko da ya shigo gidan sai ya ji motsinta a kicin. Kicin ɗin ya nufa kai tsaye, sai ya same ta ta dafa indomi tana juyewa a plate tana murmushi. Yunwa nake ji shine na dafa indomi. Ta faɗa masa ganin ya tsaya yana kallonta. Wow, yau gimbiyata ta yi aiki da kanta. Bari na ɗanɗana na ji, ashe kin iya girki. Eh mana, na iya tuwo da miya, na iya dafa duka, na iya dafa taliya, na iya kuma sarrafa ƙanzo, na iya shinkafa da miya, kuma na iya ɗan wake. Amma ban iya amfani da wannan ba, sai na daka a turmi. Wow, amma ba sai kin dinga aiki da yawa haka ba. Ya ƙarasa kusa da ita yana riƙe da ledojin hannunsa. Fork ta ɗauko ta sa ta ɗebo taliyar, sai ta busa masa da bakinta sai da ya ɗan huce sannan ta kai masa baki. Loma ɗaya ya rumtsa ido saboda wani azababban yaji da ya ji. Da sauri ya aje ledojin hannunsa ya ɗauke plate ɗin. Wallahi ba za ki ci wannan abincin ba. Me yayi? Wannan uban yajin? Ji ne ina son yaji shine na ɗan sa kaɗan. A wannan cikin naki da bai yi ƙwari ba za ki ci wannan yajin? No, ga wani abinci na siyo mana zo mu ci tare. Ta marairaice fuska. Haba Aliyu ina so wallahi. Haba baby ki tausaya min mana. Aje plate ɗin yayi a gefe ya buɗe ledar mai waya ya ɗauko, sannan ya miƙa mata. Ga waya ke ma ki fara bugawa kina ɗaukar hoto. Ba shiri ta zaro ido ta karɓi wayar da sauri, ta daka wani irin tsalle kamun ta dire ya caɓe ta. Ke? Yanzu fa ba ke kaɗai ba ce.
Ki daina irin wannan abin. Ina, ita bata ma ji abin da yake faɗa ba sai ihu take yi. Ta rungume shi dan farin ciki har da wani masa kiss a fuska. Na gode, na gode, na gode, na gode. Haka tai ta maimaitawa har sai da ya rufe mata baki, sai kuma ta fashe da kuka. Kuka irin sosai ɗin nan kamar wacce aka yi wa wani abu. Rasa tai me za ta yi. A rayuwarta bata taɓa riƙe waya ba ko da ƙarama balle babba irin wannan mai ƙaton screen. Riƙo ta ya suka baro kicin ɗin suka dawo falo suka zauna. Sai ya karɓi waya ya buɗe mata ya haɗa. Idan na fita ko kuma bari zan sa Nasir ya siyo miki layi mai kyau naki na kanki. Kuma yanzu sai an saka ta yi caji sannan zaki fara taɓawa. Tashi ta da sauri daga kan kujerar tare da cajar ta nufi soket ta saka caji. Sannan ta zauna a gurin ta tsare wayar. Shi kuma ya tashi ya koma kicin ɗin ya ɗauko musu abincin da ya siyo, sannan ya dawo kusa da ita ya zauna ya buɗe musu. Wai, su Aliyu an yi abin kai. Abokan hira, ni dai na wakilta ku. A samu wanda zai je ya ba Mama Fulani wannan labarin. In ya so a kashi na gaba sai mu je yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.